بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yabo da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya nufi haɗuwanmu a wannan kafa mai albarka wadda muke amfani da shi wajen isar da saƙo na addini ko abin da ya shafi rayuwar al'umma. Muna daɗa kira da jan hankali ma al'ummarmu, musamman arewacin wannan ƙasa, a dukkan matakaiya, kama abin da ya shafi maluman addini, abin da ya shafi shuwagabanni na siyasa, abin da ya shafi shuwagabanni na gargajiya da ma sauran al'ummar duka. Yana da kyau mu dawo cikin hayyacinmu, mu san menene ake nufin mu, mu al'umman arewacin wannan ƙasa. Babu ko shakka muna da yawa, irin yawan da ba wadda yake da kokwanto akan rinjayenmu a cikin wannan ƙasa. Amma ido da ido, lura da rashin haɗin kanmu, lura da rashin kan gado da muke da shi, lura da rashin kyakkyawan jagoranci da wakilci da muke da shi, an wayi gari mun zamo baƙin haure a wannan ƙasa ta Najeriya. Jihohinmu kamar jihar Zamfara, kamar jihar Sokoto, kamar jihar Katsina, kamar jihar Niger, kamar jihar Borno, jihar Yobe, waɗannan jihohi Allah Maɗaukakin Sarki ne kaɗai ya san adadin rayukan da aka yi asararsu. Allah Maɗaukakin Sarki ne kaɗai ya san adadin al'ummar da aka yi garkuwa da su. Amma abin takaici, abin baƙin ciki, abin mamaki shine ba su cancanci a jajanta musu ba, ba su cancanci a je a gabatar musu da ta'aziyya ba. Amma waɗanda suke ba mu ba, misali zan bada abin da ya faru a jihar Filato, adadin mutane da aka kashe, tare da cewa kisa ne da aka yi na kan mai uwa da wabi, hatta waɗanda ba musulmai ba an samu wanda aka kashe. Amma lura da cewa su ɗin ‘yan gata ne, su ɗin an damu da su, kuma su ɗin suna da manufa, mun ga irin yadda suka ta tada hankali, sai da aka kai matakin da shugaban ƙasa da kansa ya zo jihar Filato ya gabatar musu da ta'aziyya, kuma ya ɗauka musu alkawari na cewa wannan abu ba zai sake maimaituwa ba. Bai tsaya a nan ba, tsoffin gwamnonin jihar Filato sun je har fadan shugaban ƙasa, ba su fita ba sai da aka ba su diyya na biliyan 2 na al'ummarsu da aka kashe, kamar yadda muka ga waɗansu jaridu sun wallafa. Misali yanzu abin da ya faru a jihar Oyo, ana lissafin adadin mutanen da aka kama mutum 40 ne da wani abu. Amma lura da cewa sun damu da al'ummarsu, lura da cewa suna kishin al'ummarsu, sun tada hankali, an kai gaɓar da an tura ministan tsaro kansa Christopher Musa, National Security Advisor Nuhu Ribadu an tura shi, shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin tarayya da kansa an tura su jihar Oyo. Yaushe mutanenmu za su zamo masu tunani? Yaushe mutanenmu za su zamto masu wayewa? Yaushe mutanenmu za su damu da al'ummarsu? Wannan ya sa wani daga cikin magabatanmu na siyasa yake cewa Najeriya ƙasa ɗaya ne, amma kuma kowa ya san ina ne gidansu. A sau da yawa mutumin arewa ne ya ɗauki Najeriya ƙasa ɗaya, yadda za a yi ma 'yan arewa, 'yan kudu ma suna da hakkin a yi musu. Amma a sau da yawa mutumin kudu bai taɓa ɗauka cewa ɗan arewa yana da hakki na in an yi ma 'yan kudu shi ma a yi masa ba, ba su taɓa ɗauka wannan ba. Da wannan ne nake kira ga dukkan matakaiya na al'ummarmu. Muna ba da haƙuri ma dukkan waɗanda suke da ra'ayi ko tunani Na su sake fitowa su tallata Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, da cewa lallai su ja girmansu, su kama mutuncinsu, su riƙe darajarsu da alfarmarsu. Kamar yadda na faɗa a baya, idan sun tallata shi ne a baya da sunan Musulunci, a yau da me za su tallata shi? Menene abin da ya amfanar da Musulunci da Musulmai da shi? Ni ban sani ba, in akwai wanda ya sani sai ya fito ya gaya mana. In a matsayin ya taimaki Arewa ne, a fito a gaya mana da menene ya taimaki arewacin wannan ƙasa. Sau da yawa muna bin kafafe na midiya, dukkan wani kuɗi da aka fitar domin inganta wata ma'aikata ko domin inganta wani tasha ko domin inganta wani yanki, abin da muke gani shine wanda ake yi da su, wanda ake tallafa musu, wanda ake agaza musu, su ne kudancin wannan ƙasa. Don haka muna kira ga al'ummarmu da cewa mu buɗe ido, mu farka, mu san inda yake mana ciwo, mu san inda yake damun mu. Mu zaɓi wanda muke kyautata zaton cewa za su fitar da mu daga cikin wannan hali da muke ciki. Yau in mun kalli damina ya sauka, amma da yawan manoma war haka duk inda ka bi yadda damina ya sauka a yanzu, za ka samu huɗa ake ana shuka. Amma a yanzu haka da nake magana, akwai wadda ko gyaran gona wallahi ba su saka lokacin yinsa ba. Me yasa? Ana sai da kayan da arha. Wannan abu ne da dukkanmu muke maraba da shi, ba wanda baya son sauƙi ma al'umma. Amma ya kamata a ce taki ana sai da shi da wannan kuɗi? Yau muna kallon abin da muka wuce shi a baya, mun dawo mun kasa yadda muke a baya. Mutane za ka gansu a bola suna rairaye bola yadda ka san mahaukata, suna ɗiban juji suna tafiya da shi gonannakinsu, saboda ba su da kuɗin da za su sayi taki. Ba su da kuɗin da za su sayi taki. Mutane suna tura baburansu, wasu sun aje motocinsu saboda tsadar rayuwa. Muna nasiha ma duk wanda yake da ra'ayi na ya tallata Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaba, a matsayin wanda ya cancanta a zaɓe shi, da cewa ji tsoron Allah. Don wallahi azim, ba mu san wani abun da ya amfanar da Musulunci da Musulmai da shi ba. Kuma duk wanda ya tallata shi da sunan addini, za mu kalle shi ne a matsayin maha'inci, a matsayin maci amanan Allah, a matsayin maci amanan al'umma. Domin duk wanda ya ci amanar Allah, ya yaudari Allah, ya yaudari al'umma da sunan addini, babu ko shakka ya san abin da zai je tarar ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamar yadda na faɗa a baya, duk wanda suka tallata Tinubu da sunan addini, da sunan Musulunci, wallahi mun musu uzuri kuma mun musu kyakkyawan fahimta. Amma dai a yanzu kan, banda son zuciya da son rai, ban yi tsammanin akwai wanda zai fito ya tallata shi ma al'umma ba. Allah muke roƙo ya zaɓa mana shugabanni nagari. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo, duka wanda yake da mugun nufi a kanmu da al'ummarmu, Allah ya haramta masa inda yake son isa. In yana kan matsayi ne, Allah sauke shi akan wannan matsayi. Waɗanda suke nufin al'umma da alkhairi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su nasara na isa ga inda suke so su isa. In suna kai, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da su akan wannan kujeru, ya kuma ba su iko da dama na taimakon al'umma. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.